Assalamu alaikum. Wannan ai ɗan zare da mazan gaba ce suke yin sa ai, wanda almajira za ta zo ta zauna gidan makoki tana yi, ana faɗar Sayyidina Ali da su wani su ƙaura su Fatagwara su Kwangwan. Wai sai na Ali zai fusge ƙyaure na garin ya cire, yana ta sara, ina cewa sai ya ga jini ya zo har wuyan dokinsa. Duk wannan tarihi ne ba a yi ba, sai a ta faɗa mutane suna kuka. Ba gaskiya ba ne wannan. Duk abin da ake faɗa cewa an yi wannan yaƙin, an karo da su ƙaura su wane ne, wanda dai aka kakkausa aka yi aran gama ai a Haibara ne. Wani sai na Ali da ya fito, suka fito da wani gagarumin wanda suke takama da shi, shi ba ma sasakinsa saboda wahashi ne na ƙin ƙarawa, sai dai a sashi a sasari. Da ya fito ya kakkarya wanda suke so, ya kashe shi, ya ta gargaza shi, sai a mai da shi sasari. Da suka gaban ya ɓace suka sako shi, sai annabi Ali sai yana da nawa wanda ya fi ƙarfinsa, sai na Ali ya fita, shi ne ya fita ya tare shi, ya ce: "Ana lazi sammaitni a ummi Haidara karihal manzara." Kafin minti 5 ya kai shi wuta. To wannan ne aka yi, ana lazi sammatni ummi Haidara, ni ne wanda mahaifiyata ta ambace ni jan zaki, shine ma'ana Haidar, jan zaki, karihal manzara, mara daɗin gani gurin abokin gaba. To wannan ashe ya kai abu nan ba a Tabuka ba. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Wannan kuma yake tambaya cewa, Allah gafarta malam, an mun ji a cikin jawabai malam ya magana cewa sahabbai ridwanullahi alaihim waɗannan zababbun sun share wa Annabi alaihi salatu wasallam hawaye. Ce to mu a irin wannan zamanin wace irin gudunmawa za mu bawa addini, mu bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama mu ma mun ba da wata gudunmawa?
Assalamu alaikum. A farko dai kar mutum ya tafi da nisa, kan kanka za ka duba, yin duba kaina, tsayawa na yi gaskiya, koyi da Annabi alaihi, duk harkata ta zama gaskiya ce, babu kumbiya kumbiya, in zama mai amana, ya zama mai alkawari, ya ishe mu ba wa annabi gudunmawa, domin za mu shaide shi, mun ba da shaida a ce akan abin da ya zo da shi gaskiya ne. Amma in ba mu da gaskiya, ba mu da amana, ba mu da alkawari, to mun ba da shi. Ya san wannan ya kamata mu yi. Sannan duk abin da za mu nema na dukiya, mu yi ne saboda tabbatar da ƙiyamu na musulunci, ɗabi'un musulunci kyawawa. In muka tara dukiya, su muke so su tabbata, su za ka ba wa ɗaurin gidi, su za ka ba gudunmawa kyawawan halaye su yaɗu. Sannan mu yadda mu haifi 'ya'ya domin islahi, mu sawo da gyara. In na haifi ɗana na bashi tarbiyya, na haifi 'yata na bata tarbiyya, kai ka haifi ɗanka ka bashi tarbiyya, ka haifi 'yarka ba tarbiyya, an muka haɗa su aure, masu tarbiyya ne za su sake tashi. To da shi yake gyara, bakin haihuwa ba. Shi wanda yake sa kakka haihu mugu ne, wai bai san wa'annan abubuwan da su abin da ake so a tabbatar da 'ya'ya ba kenan. Haka ake buƙata. To ko iya nan muka yi, mun ba musulunci gudunmawa. Amma dai a ƙarshe duk abin da muke so mu yi wa musulunci sai da ilimi. Mu mai da hankali a yi ilimi, ilimin ko mai ma'ana, ilimi mai manufa, wanda aka san ina ake so a je, ba ilimin hauma hauma kai ce baka san ina ake so a je ba. Malamin inda ya dosa daban, inda littafin ya dosa daban, shi ma ɗalibin inda ya dosa daban, su huɗu ko su uku ba wanda ya san da ya sa gaba. To bai kamata mu zama haka ba. Wannan ita ce gudunmawar da za mu bayar a yanzu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah saka da alheri. A wannan kuma tambaya yake cewa wai a yaƙin Uhudu ko kuma a Tabuka ne ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa daga yanzu ba za a ƙara kawo mana hari ba, sai dai mu mu kai? To shine dai tambayar da to sai shi ma wannan wata tambaya da yi cewa an gafarta mana, yanzu fatawoyi a kafafen yada labarai sun yi yawa, kuma da yawa sai a yi ta ruɗe mutane. Ce wani abu ma sai an ɗauka haka musulunci yake, in aka ji wani karatun kuma sai a ji an warware wannan fatawar. To wai algatu wani sai a taimake mu a bamu wata Wato kamar ma'auni da za mu dinga gane inda muka dosa, ya zama addinin mu ya tsira.
Assalamu alaikum. Matsalar mu ta yau gaggawa ci da zuci da kuma rashin ƙaddarawa. Ma'anar ƙaddarawa shine sai ka san kowa irin baiwar da Allah ya masa, kuma ka yadda baiwa ce. To yanzu abin da ya damu musulmi, sun ba su ɗauka cewa musulunci yana da malamai ba. Duk musulmi ya ɗauka shi malami ne. To a ƙa'ida a musulunci abu biyu ne. Kowa musulmi abin da aka ɗora masa na azumi da sallah da zakka a kansa yake, kuma ya kamata ya aiwatar da shi. Amma sanin kuma abubuwa masu zurfi da suka turke da maganar Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya ta a turke ko ta manzala sama, sai wanda suka san yadda ake warwarewa. To sai aka ɗauki wancan ɓangaren, kowa tun da yana da ruwa da musulunci sai ya ɗauka hatta ilimi mai zurfi ma yana da ruwa da shi, ba shi da shi kuwa. To wannan shi sa masu karambani suka yi yawa. Kuma da wannan abu da ya shigo na zamani, web ɗin nan, da mutum ya tashi sai ce bari ya duba web ya ɗauko ya gani abin da ya gani a web, sai ya ɗauka masani ne shi, sai ya aiki da shi. Malami ko shi ne ya san in aka faɗi ƙa'idoji ya san haka suke ko ba haka suke ba. To sai aka ɗauke mutane daga wannan. To abin da Yahuda suka shirya a cikin Protocol of the Learned Elders of Zion, dama sun ce sai sun sauke musulmi daga ganin girman malamai. Daga ran da kai da babu mutakhasisun, wato specialist, to ka cutu, kuma musulunci zai samu matsala. To wannan shi aka samu. Kowa da ya tashi sai ya zo ya ɓaram-ɓarama. Ko ran da wani zo ke ce mu wai yana shara gaban alkali, wai ya duba wai ya gani, sai je kaka gaya masa ya ɗaure ka, domin man jafal qadiya fata adibu, wanda diyo alkali wata an bashi dama wasu ladabi ladabi ko da abin da yake shi a kai shi gidan kurkuku, a kai shi kwana 21 za a kai shi. Ya ce na ran alkali da wannan abin da ka karanta a wai abin da shari'a ta ce shi ya sani kawai, da shi zai aiki, ba ruwan sana abin da ka gani. To wannan shine ke damun mu a yanzu. Sannan Yahuda tun da suka gane ba ma neman masana wanda za su tantance mana komai filla filla, su ware mana ƙwaya, su ware mana tsakuwa, komai muka gani za mu karɓa. So da ka an buɗe su da dama, sai a shigar da wato dafi, musulmi su ɗauka. Kwanan nan na ga wani shiri da suke a talabijin ɗin Ikra da Turanci, da mutanen Ingila ne suke gabatar da shi, suna kiransa The Forgotten Wheel. Wannan The Forgotten Wheel sun ce sun gano web na Yahudawa. Akwai wata baiwa Allah da ta dinga cewa ita musulma ce, ta zama sabagiji, shekarar ta 40 da ɗoriya a gidan iyayenta, budurwa ce, iyayenta sun hana ta aure, sai wanda suke so za su tirsasa ta, ba a ba ta 'yancin neman wato auren miji ba. Sannan sun hana ta ilimi, sun takure ta, suna ɗora mata zaman gida, suna ɗora mata wahalhalun gida, suna uzura mata. Da aka bi sai aka taraba mace wace namiji ne, bai yahude ne ke ta yada wannan a duniya don ya ɓata sunan musulunci. Sannan sai aka sami wa'yansu web ɗin, su kuma duk hadisin da aka zo da shi na annaba sai su ce wani hadisin babu shi. To malami zai dinga shiga web ina ganin a fatawa ana ce hadisi ba hadisi ba ne, to zai dinga ɗaukan da Yahuda. In ya ce ba hadisi ba ne, ba shi da kuma hujja. Sai suka dinga tura an aka hadisi ce ba hadisi ba ne. To sai suka fara masa tambayar hadisi sahihi da waye, sai suka ga gaba ɗaya amma ba sani ba. Sai aka gano ashe web ɗin da Yahudawa ne. Saboda haka wa'yansu abubuwan da mutane suke gani ba na musulmi ba ne. Shi kuma malami yana da kyau in ya zo karatu shi kenan, sai da ya karanta ya gani shi kenan. To abin da yake taimakon mu da abin da ake yi, malami nazarinsa ake. Duk lokacin za ka yi ta haƙiƙi na littafi ko ka wani abu, abin da ake fara dubawa a duk wani rubutu za ka yi a kan mutum, sai ka nemi mauliduhu, yana aka haife shi, sai ka duba nash'atuhu, ya tashinsa ike, sai ka duba bi'a ijtima'iyya, A inda iraye rayuwar zamantakewa da gobe, ɗabi'a siyasiya da irin mulkin da ake a zamanin da yake da rai, ɗabi'a sakafiya, a inda irin ilimin da yake cikin zamaninsa. To sannan kuma sai ka koma ka san ulama uhu, suwaye malamansa. Sannan ka san makanatuhu inda ulama'ihi, meye matsayinsa a gurin malamansa, sun yadda abin da suka koya masa shi yake yi ko kuma gaban kansa yake ya raina su.